الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل القرآن على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 12 ga watan Ramadan, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan uku shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani a wannan unguwa ta Barakallahu a cikin wannan gari na a Gusau. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon bari. Da abinda aka faɗa a cikin wannan littafin na rahama, Allah ta'ala ya haɗa mu da shi, na azaba kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu daga gare shi. Muna cikin tafsirin Suratul Ma'ida. Wannan ayar, kamar yadda aka sani, addinin Musulunci ɗaya daga cikin hanyar tsayuwarsa shine akwai kyakkyawan hani da kyakkyawan abu da kuma umarni da kyakkyawan abu da kuma hani da mummunan ainihin wato abu. Muna kan aya ta 79, ayan lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah ya ce kanu la yatana'una an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alu. Abinda ya kamata mu cike da shi kafin mu dora na ƙarshe, ba da abin da muka kawo, wanda ayar ita kanta tana nuna haɗarin haka. Sanda al'umma za ta kai ba wanda zai ce a yi ko a bari, alama ne daga cikin alamomin cewa Allah ya tsine ma al'ummar albarka. To kar a biye ma wawaye cikin al'ummar nan wanda suke da tunanin cewa da abin da za a gani kowa kawai ya ja baki ya yi shiru. Shi kuma wanda zai umarni da kyakkyawa ya hani da mummuna, ya sani hanya ce da ba ta da daɗi. Da abin da ya ci karo da shi, kada ya mamaki, zai iya cin karo da shi. To da ka kai in an maka zagi ma da sauƙi ko ƙagi da sharri, wasu yakan kai zuwa ga kisa ma. Abu na ƙarshe shine khuturatu tarkil amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin wani gari wanda Allah ya ce wa manzon Allah: wasalhum anil qaryati allati kanat hadirat al bahr. Ka tambaye su dangane da wani gari da yake kusa da teku. Malamai sun ce wannan shi ma ya faru a zamanin Annabi Dawud ne. Mutane ne masunta, sana'ar kamun kifi suke yi. Allah ya ce idh ya'duna fi sabti, lokacin da suka tsallake gona da iri ranar Asabar. Asali ranar Juma'a aka zaɓin musu a matsayin ranar hutu da ibada, suka ce ba sa son Juma'a ɗin, Asabar suke so. Allah sai ya ce ittatihim hitanuhum, lokacin da kifi zai dinga zuwa musu, yawma sabtihim shur'an wa yawma la yazbituna la ta'tihim. Ranar Asabar daga kifi gashi ya zo a jejjere da mugun yawa kamar zai tako kan tudu, amma ranar da ba ranar Asabar ba, Allah ya ce kifin sai ya ƙi zuwa. Kamar yadda yanzu kana azumi, in ka taɓa ruwa mai sanyi kana jin cewa kai, wannan ya kamata a sha, dan a jarrabe ka ƙiri-ƙiri an san kana buƙata, sai a ce ka haƙura. To ranar Asabar ɗin, tun da rana ce da Allah ya yi don ya jarrabe su da ita, sai kifin ya zo.
A jajjere, amma wa yawma la yazbituna la ta'tihim, ranar da ba ran Asabar ba kifin sai ya zuwa. Allah sai ya ce kadhalika nabluhu, mun musu wannan jarrabawan ne, in ji Allah, bima kanu yafsuqu, saboda mutane ne fasikai. Da haka malamai suka ce abu biyar su ne abin da za ka auna alamar arzikinka da su za ku haɗu da Allah lami lafiya. Abu na farko, kana cikin waɗanda idan an ba su za su yi godiya. Na biyu, kana cikin waɗanda in an hana su za su haƙura. Na uku, kana cikin waɗanda in an ce su yi za su yi. Na huɗu, kana cikin waɗanda in an ce su bari za su bari. Sannan na biyar, kana cikin waɗanda da sun fada cikin kuskure suke saurin dawowa su gyara alaƙar su tsakaninsu da Allah. Duk duniya kuma ba ta wuce haka. Matsalar wasu, Allah ya ba su ni'imomi, ya ce su yi godiya zai ƙara musu ta hanyar aiki mai kyau, sai suka ƙi. Wasu an hana su, maimakon a ba su sai aka hana su a babun a jarrabe su a gani za su yi haƙuri, sai suka kasa. Wasu an ce su yi sun ƙi, wasu an ce su bari sun ƙi bari. Sannan wasu suna yi ma Allah laifi, ba su ma yadda laifi suke yi ba, sai yaushe za su dawo su gyara alaƙar su da Allah? Kaga babu rana. To shi yasa Allah ya ce kadhalika nabluhu, mun musu wannan jarrabawan ne bima kanu yafsukuna, saboda mutane ne fasikai. Allah sai ya ce wa idh qalat ummatun minhum, lokacin da wata jama'a ta miƙe daga cikin su, domin abin da suka yi shi ake ce masa hila. An ce maka fita ta ƙofa, da ka fita sai ka dawo sai ta windo. In an yi magana sai ka ce ai da aka ce ka fita ai ka fita, ai yanzu da ka dawo ai ba ta ƙofar ka dawo, ballanta dawo ne ce ka saba, ta windo ka dawo. To ranar Asabar ɗin da kifi zai zo a jajjere, sai su saka wasu abubuwa da haƙa wasu ramummukan da in kifin ya shiga a Asabar ɗin ba zai iya komawa ba. Ranar Lahadi sai su zo sai su kama kifin. Idan an yi magana sai su ce to ai Allah ya ce ka a kama ni ranar Asabar, su kuma ai ba su kama ranar Asabar ɗin ba. To wasu daga cikin mutanen gari da suka gane fa cewa ma an ce ne fa a fita ta ƙofa, da aka fita sai su suka dawo ta windo. To sai suka tashi suna wa'azi, suna cewa jama'a, abin nan da ake fa ba daidai ba ne. Sai aka samu wasu a gefe suna cewa lima ta'iduna qauman lillahi muhlikuhum, ya za ku dinga wa mutanen da ai sun san abin baki kuke musu wa'azi, ina ruwan ku rabu da su mana, aw mu'adhibuhum, ko ai in ma azaba za a yi, ai su Allah zai wa azaba, su da suka yi ba kuma zari gaban Allah, ila rabbikum, zuwa ga Ubangiji. In an je gaban Allah, in Allah ya tambaye mu mun faɗa, eh mun faɗa. Wala allahum yattaquna, ko kuma su dawo su ji tsoron Allah su gyara. Kuma duk wanda ka ji ya ji wa'azi, to ɗayan biyu zai faru, ko dai a tsayar maka da. To shine Allah madaukakin sarki ya ce falamma nasu ma zukiru bihi, lokacin da suka bar abin da aka yi musu wa'azi, Allah sai ya danno bala'i. Allah sai ya ce an daina alladhina yanhauna an su, wayancan mutanen da suka tashi suke wa'azi suke cewa a bari ba kyau, Allah ce sai muka tseratar da waɗanda suka hana mugun aikin. Wa akhadna alladhina zalamu bi'adabin ba'isin bima kanu yafsukun, wanda suke mugun aikin sai muka kama su da azaba. Allah ya ce falamma atau ammanuhu anhu, sanda suka yi girman kai, suka yi tsaurin kai da taurin kai akan abin da ake hana su ake cewa su bari, Allah sai ya ce qulna lahum kunu qiradatan khasi. Shi yasa kaga gari ya kasu uku: akwai yan ba ruwana, akwai masu aikin ɓanna, akwai masu wa'azi. Shi yasa malaman tafsiri da yawa suka tafi cewa Allah da ya danno bala'i da ya ce an daina alladhina yanhauna an su, wanda suke hana ɓannar su kaɗai muka tseratar, to wallahi har ƴan ba ruwana sai da bala'in ya shafe su. Shi yasa kaga waccan ayar da muka karanta, Allah ya ce falawla kana min al-quruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum. Saboda haka sanda duk banna ta taso, in har za ka tsaya a ba ruwanka, to ya zamanto abin kana ƙin shi a zuciya, baka da kowane irin mataki sai wannan shi ne kawai. Shi yasa kaga a suratul Baqara Allah ya ce mana wala qad alimtum allazina attadaw minkum fis sabti.
Ai kun san wanda suka wuce gona da iri a cikin ku akan matsalar kama kifi ranar Asabar. Allah ya ce fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, muka ce musu su zama bare kaskantattu. Wannan kuma shi malaman balaga suke kira fi'ili kauni, ba fi'ili ba ne na aqimus salata. In ka gana ma ka ji, wataƙila ma limamin lada ne ya faɗa kiran sallah kai zage-zage, ka ce ha kai wannan mutumin ya zo ya hana mutane rawar gaba. A'a, cewa su zama buri ba yadda za su yi haka kawai kana tsaye ga mutum raƙaƙa raƙaƙa ya juya zama buri. Shi yasa Allah sai ya ce faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha, sai muka sanya ta azaba ce ta bankashi ga al'ummar da ta gabata da waɗanda za su zo baya. Sannan wa mau'izatan, Allah ya ce wannan wa'azi ne lil muttaqina, ga waɗanda suke jin tsoron Allah. To shi yasa a cikin wannan ayar malamai suke cewa daga cikin fa'ida, ɗaya daga cikin matsalar da aka samu shine kamewar da Bani Isra'ila suka yi dangane da hana munkari, saboda Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Sannan yana daga ciki abin da zaka fa'idantu da shi da wannan ayar, barin umarni da kyakkyawan abu da hani da ɓanna cikin al'umma sababi ne da ke sa Allah ya tsine ma al'umma a gaba ɗayanta albarka. Walaka waɗanda suke wawaye ba su san abin da suke yi ba, suke cewa dan me komai ya taso za a yi wa'azi a ce ba kyau. Yanzu ‘yan nuna bata nuna ba, kwanaki da mutane suka taso aka raja'a aka koma mining, yanzu ina labarin mining yake? Eh? Mutane ‘yan san banza kawai, ha kawai ka ga bature ya gina kamfanin nuka, ya yi waye ya yi waye na neman kuɗi, shi bai yadda ya shiga ɗaki ya kulle ba, ya samu waye ta daddannawa, wai ga lada ga la'ada, waya te zafi waye. Akwai fa waɗanda fa saboda son banza haka kawai suka daina zuwa kasuwa, suka dawo suka siyo suka kulle ɗaki wai za ta fashe. Eh, da aka zo ana fara wa mutane wa'azi, akwai malaman da suka halatta wa mutane wannan abu ko? To yanzu su ci gaba da halattawa, ko ka ce ma halal ne yanzu ba wanda zai saurare ka yanzu, dan sun gane billahi allazi ba za ta fashe ba ila yawmil qiyamati, sai dai kai ka fashe. Alga ta mala, in zaka tashi ka je kai aiki, ka tashi ka je kai duk duniya da ana neman kuɗi ta irin wannan, da su BUA da Dangote da waye da waye da sun riga ka a wannan hanya. Law kana khairan la sabaquna ilayhi. Eh, amma ba su yi ba, har kawai mutum ya shige ɗaki ya samu yoyi ta daddannawa. In ka zo kana wa mutane wa'azi cewa jama'a ba a neman kuɗi ta irin wannan hanya, sai wani ya ga kun tuna lokacin akwai waɗanda duk wanda ya ce ma wannan abun ba kyau suna iya fitowa su danna mai zagi, ba haka aka yi ba. Amma daga ƙarshe ai gaskiyar ta halinta ko sai da ta kai mutum ya ɓata lokaci ya ɓata data ana jiran za ta fashe, sai ta fashe, sai ga ko kuɗin ba ma ya samu wani abu kuɗin datarsa ba, amma ajiye ɓata lokaci bai ma dawo ba. Haka ana zaune a jihar Kaduna aka samu wani mutum, malam ya zo, in ka ɗauki 100,000 ka kai mai, bayan kwana 7 ka koma zai baka 200,000. In ka ba shi naira miliyan 1, wai wani guri ne ake kasuwanci, wai wani kasuwanci ne ake, bayan kwana 7 ka koma zai baka miliyan 2. In ka ba da 500,000, bayan kwana 7 ka koma zai baka miliyan 1. Ma'ana duk kuɗin da ka bayar a kwana 7 ka dawo an samu ribar da za a ninka maka su. Wallahi nan ma an yi ko? Ai ka ji?
Akwai oil and gas. Sai da suka talauta mutane suka
Ba ku san cewa kuɗin wasu suke karɓa ba su ba wasu. Wannan kuma zai buɗe ƙofar da yawa za su ji labari za su kawo kuɗinsu. Wallahi mutumin nan sai da ya dawo inda yake ana hada-hada kuɗin da ku banki ba a yi. A shiga a fita, a shiga a fita. Kuma jami'an tsaro suna sane, saboda sun san duk wanda ya je wajen ɓarawo ne. Shikenan. Da muka zo muna wa mutane wa'azi muna cewa jama'a wannan fa ai hankali. Wala ko wanda suka ce ai bakin ciki ne, hassada ce kawai. Saboda mu ba mu da kuɗin da za mu kai, mu ba dama duk abin da ya fito sai mun ci haram.
Shikenan rana ɗaya, saboda fa mutumin nan ya samu kuɗin banza, ka dai san in ka ga ana kwangilar titi daga guri kaza zuwa guri kaza za a yi titi, sai gwamnati ko wanda ya isa. Da akwai unguwar da har titi sai daidai musu, saboda ya samu kuɗin iska. Rana ɗaya muna zaune sai muka ji an ce ita ma ta fashe. Wallahi mutane kawai sun je neman kuɗinsu, babu, sai kuka malam. Wallahi malam, kayan ofis ɗin aka daka musu wawa, aka wawa shi da kwamfuta da waye da waye da waye. Kaga mutum ya ɗauko kwamfuta yana rusa kuka, in ya tuna kuɗin shi ya kalli kwamfuta, ya san bace 1/10 kuɗin shi ba malam. In ka je ka kai wa jami'an tsaro report cewa ga abin da ya faru, sai su haɗa da kai su kulle su, to aka yi ma ɓarawo ne. Sai zamanto zafi biyu da biyu. To irin wannan ba yadda za a yi don mutane za su yi zagi in ya taso a cewa ba za a faɗa musu, koma gefe kira ka ga yadda za a yi, za ka ga yadda Allah zai yi da su. Aya ta gaba, Allah madaukakin sarki ya ce tara kasiran minhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Yayin da Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkari, ba su hana junansu mugun aiki. Allah ya rantsuwa ya ce labi isa ma kanu ya fa'alun, tir da irin wannan aikin da suke yayi muni, in ji Allah. Sai ya ce to tara, za ka ga ko za ka san kasiran minhum, da yawa daga cikinsu kuma yatawallawna alladhina kafaru, suna jibintar waɗanda suke kafare ne ta hanyar nuna musu ƙauna. Allah ya ce labi isa ma qaddamat lahum anfusuhum, tir da abin da suka gabatar wa da kansu shine an saki Allahu alaihim, a ce su jawo abin da Allah zai yi fushi da su, sannan wa fil azabihum khalidun, sannan kuma a cikin azaba su zamanto sun dawwama a ciki. Da haka za mu ga tara fi'ilun mudari'un ne marfu'un wa alamatu rabbihi ad-dammatu al-muqaddara wato ala al-alif, li'anna al-alif yata'azzaru tahrikuha, wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta ya rasulullahi ko anta ayyuha sami, kai mai saurare. Kathiran shine maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-fataha al-zahira ala akhirih, huwa man'ut. Da haka minhum al-jar wal majrur sai zamanto fi mahalli nasbin na'at ne in mun ɗauki tara da ma'anan wato ru'ya albasariya, gani na ido. Sannan akwai tara da ma'anar ru'ya alƙalbiya, a lokacin to sai zamanto tana buƙatar maf'ulun bihi guda biyu. Da haka wannan sai zamanto fara maganan nan kalamun ne musta'anafun masubun lil mukhatabatin nabi, zance ne da aka fara shi aka koro shi ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama bi sha'ani bani Isra'ila alladhina yuwaluna al-kuffara min ahli Makkah, saboda kafiran da suke jibin ahlul kitabin da suka zo suka haɗa kai da kafiran Makka. Da haka wannan jumla ta tara kathiran minhum la mahalla laha isti'nafu bayani. To wannan abin da Allah madaukakin sarki ya fara da shi cewa tara kathiran minhum, akwai fatara a Qur'ani da fa'u, akwai watara da wawun wanda mun baro shi a cikin wannan suran, a cikin Suratul Ma'ida. Sannan akwai tara wannan wanda ba shi da wawun ba shi da fa'un. Idan ka haɗa su ga baki ɗaya a Ƙur'ani su guda 36 ne. Sannan tara wanda aka shafe harafin illa ɗin a ƙarshe irin su alam tara guda 31 ne cikin Ƙur'ani, inda yake farawa alam tara ilal ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut, ƙarshen sa shine alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Amma wannan tara Akwai wannan shine na ɗaya, tara kasiran minhum. Sannan akwai na biyu, wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara, a cikin wannan suran, da kuma walau tara idh wuqifu ala nari, da walau tara idh wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqqi, da kuma walau tara idh zalimuna fi gamaratil maut, da walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru al mala'ikatu yadribuna wujuhahum, da kuma la tara fiha iwajan wala amta cikin suratu Taha, da walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, suratu Sajada, da kuma walau tara idh fazi'u fala fawta wa ukhidhu min makanin qaribin, da qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara, da kuma aw taqula hina tara al adaba law anna li karra, da wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala allahi wujuhuhum muswadda, da wa min ayatihi annaka tara al-arda khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat, da kuma tara zalimina mushfiqina mimma kasabu wa huwa waqi'un bihim, da yawma tara al-mu'minina wal mu'minati, da ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, da farji'il basara hal tara, da kuma fa hal tara lahum min baqiya. In ka hada zai baka guri guda 19 a cikin ainihin wato Alqur'ani. To da haka sai Allah ya ce to tara kathiran minhum, zaka ga da yawa daga cikin mutanen nan mabannatan nan, Allah ya ce yatawallawna alladhina kafaru, suna jibintar waɗanda suke kafirai. Da haka yatawallawna fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa, wal wawu fi mahalli raf'in fa'il, alladhina الاسم الموصول مبني على الفتح في محل نصب مفعول به. جملة تكفر فعل وفاعل إتتي صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. Sannan jumla gabaki ɗayanta ya tawallawna alladhina kafaru ita ce fi mahalli nasbin hal, domin mun ce aljumalu ba'da nakiratu sifatun wa ba'da al-ma'arif ahwal. To da haka sai ya zamanto ko ya zamanto wato maf'ulun bihi sani ne in kana al-fi'lu qalbiyyan. Wannan shine. To yayin da Allah ya ce zaka ga da yawa daga cikin su suna jibintar waɗanda suke kafirai ne, Allah madaukakin sarki sai ya ce wato suna jibintar su bil mahabbati wal muwalati wal nusrati, ta hanyar san su da jibintar su da kuma taimakon su a inda bai kamata su taimaka musu ba. Allah sai rantsuwa sai ce labisa ma qaddamat lahum anfusuhum. Wallahi tir, saboda su suna da alaka da littafin sama, wayannan ba su da alaka da littafin sama. Wannan yasa ko a wajen magana kaga a farko Allah ya ce annabi ya ce qul ya ahlal kitabi. Wannan yasa aka yadda a ci abincin su. Wannan yasa aka yadda ana iya auren matar da ta fito daga cikin su, saboda alaƙar su da littafin da Allah ya saukar daga sama. To ko yaya ne, tunda an saukar wa annabi littafi, wayancan ba su da littafi, ya kamata a ce sun fi kusa da annabi sama da wayancan. Amma yancin da magana ce ta ƙin gaskiya, to bari su je su jajibo wayancan, a zo a yi a haɗa kai da su wajen yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kaga Allah ya kawo labi'isa, aka kawo allamu la mubtida'i wat tawkili. Bi'isa fi'lun madin jamidun li isha'i zammi mabniun 'ala al-fathi wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu huwa. Ma sai ta zamanto bi ma'ana nakira, wato bi ma'ana shay, mabniun ala sukun fi mahalli nasbin ala tamyiz na fa'il bi'isa. Laka labisa ma qaddamat lahum, qaddama fi'lun madi mabniun ala sukun ko ala al-fathi wa ta'u alamatu at-ta'nis, lahum al-jar wal majrur, anfusu shine fa'il na qaddama wa huwa mudafun hum mudafun ilayhi. Laka labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakita Allahu alayhi, wanda mun san cewa asali an tana shiga fi'ilin mudari ne, sai zamanto wal masdar al mu'awwal min an wal fi'l a mahallin da ya dace a ce. Amma a wasu lokutan akwai an takan shiga fi'ilin madi sai ta ta'awilin masdar din fi'ilin da ya biyo bayan an din. Dan haka a nan gurin an harfu masdarin ne, sakita Allahu alaihim Fi'ilun wa fa'ilun wa jarun wa majrurun. Da haka wannan zai zama wal masdar al mu'awwal an sakita Allah fi mahalli raf'in khabar li mubtada'in mahzufun taqdiruhu huwa, wa ala zalika hasfi mudafin, ay wato an sakita Allah alaihim wa fil adabihum khalidun. To da haka sai ya ce Allah ya yi fushi da su. Malaman balaga suka ce nan wajen labisa ma kanu yaf'aluna da labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, saboda munin abin da suke yi na aiki ne Allah ya kawo shi labisa, ya ce tir. Da haka nan wani sai ya zama labisa shay'an qaddamu lima'adi, tir da abin da suka gabatar saboda makamansu, cewa an sakita Allahu alaihim sai zaman ta huwal maksusu bizammi, shine abin da aka keɓance da zargin, tir da abin da suka gabatar wa kansu, a ce su janyo abin da Allah zai fushi da su, tir da wannan abu akan share mudafin da kuma tsayar da mudafin ilaihi maqamahu, saboda tambihan ala kamalit ta'alluqi, dan a faɗakar da kai akan cikar ratayuwa, wal irtibat bainahuma ka annahu shay'un wahid. Maimakon a kawo mudafin da mudafin ilaihi sai aka shafe ɗaya sai aka bar ɗaya, dan a nuna maka cewa kamar duk abu ɗaya ne. Wa mubalagatan fi zammi, da kuma ya kai makura wajen zargin. Da haka ma'anan shine labi'sa zaduhum fil akhirati, tir da wannan guzurin nasu a lahira shine mai mujibu suqtillahi ta'ala alaihim, abin da zai ja musu fushin Allah. Tir da guzurin da ɗan adam zai yi a duniya ya tafi lahira, amma kuma guzurin fushin Allah zai ja. In za ka yi tafiya daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa kana buƙatar guzuri. Da haka Allah sai ya ce mana wata zawwadu, amma fa inna khayra zadi taqwa. In za ka yi guzuri daga can zuwa can a halin tafiya kana buƙatar sa, to wanda zai yi tafiya daga duniya zuwa lahira wallahi yana buƙatar guzuri. Duk wanda ya kuskura ya yi tafiya daga duniya zuwa lahira babu guzuri, wala ya jiƙa wa kansa aiki. A kai ya ɗauka ya jiƙa ma wani, a'a kansa ya jiƙa wa aiki. Yasa Allah ya gama magana ya ce man amila salihan fali nafsihi, duk wanda ya aikin ƙwarai a faɗa mai kanshi yawa. Ba kana azumi ba yanzu, wa kake wa? Kanka. Kakkai ka gani waye zai cutu. Ba an kira sallah kana zuwa kai ma, wa kai wa? Kanka. Kakkai. Ba kana zuwa wajen wa'azi ma, wa ka zo wa? Kanka. Kakkaki zuwa ka gani wa ka cuta. Ba wanda ka cuta. To da ka ga fahimci cewa aikin ƙwarai in kana yi kanka kaiwa, to ba abin da zai dame ka. Tashi ka yi duk lokacin da ka samu dama wajen aikin alkhairi. Shi yasa Allah ya ce man amila salihan fali nafsihi. Allah ya faɗa mana cewa afa man ittaba ridwanallahi, yanzu mutumin da yake neman ya bi ta duk inda zai samu ya yarda Allah, Allah ya ce kaman ba a bi saqtin min Allah, dan Allah zai zama daidai da mutumin da ya je janyo wa kansa abin da zai koma da fushin Allah. Fushin Allah in ka je ka janyo shi, daga ƙarshe abin da zai biyo baya wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Makoman mutum ita ce jahannama. Allah ya ce wannan yayi muni. Sannan Allah ya ce zalika bi annahum ittaba'u ma asqata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a nan ya ce labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakita Allah alayhi, tir da abin da za su gabatar wa da kansu a ce abin da zai ja musu fushin Allah. To shi yasa Allah kaga ya ce wa minhum man yalmizuka fis sadaqati fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu idahum yasqatu. Ya ko wanda zaman ka lafiya da su ka ba su kaya, in ka ba su a zauna lafiya, in ka hana su a yi mai sakatu, in ka hana su idahum yasqatu, sai ga ana ta bala'i, ana ta fushi, ana ta tadda kura. Shine yasa daga cikin yadda wani malamin ke faɗa cewa matsalar ƙasar nan talaka musamman a arewa yana daga cikin matsalarta. An fahimta yi, mutum ne zai cuce ku, ya cuce ku, ya cuce ku, sai an tafi can sai kuma ya sake biyo wata zuga, sai zo an ce an zo ne za sai sa wata riga, sai ce an zo za a cece ku, sai kuma ku yadda cewa ceton ku za a yi. Yanzu mu a can fa Lokacin corona a tarihin Najeriya, kai da duk duniya ma gabaki ɗaya, babu inda aka matsa wa ɗan adam lokacin corona kamar jihar mu. Sai da muka yi sati sama da 10 wani abu ba a sallar juma'a a jihar Kaduna. Na rantsi da Allah, unguwanmu kaɗai, masallaci na ne kaɗai ake ƙarfin da ake kiran sallah. Lokacin da aka sa dokan nan, har gida wani jami'in tsaro ya zo ya same ni, sallama da ni na fito. Ya ce min, malam, ya ce to da Allah a yi haƙuri, da Allah a kiyaye. Ya ce na zo ne in sanar da kai har gida saboda yanayin dokar da aka sa, su ake sai an ci mutuncin mutane. Yanzu yau wanda fa kulla mutane sama da sati 10 wani abu, ya hana su fitowa sallar juma'a da sunan corona, to yanzu wai yana cikin waɗanda za su ceto arewa. Yana da tashi buƙatar ba ta biya ba. Yanzu wai yanzu shine zai yaƙi azzalumai. Wai wani farin jini yake da shi wai na musamman yanzu a arewa. Eh, wannan na baka ɗaya kenan daga ciki. Yanzu ya zo, mutane sun manta, ya taɓa faɗa yake cewa me ya kai talaka Abuja? Ai Abuja ba gurin zaman talaka ba ne. Haka haka yi ana zaune. Kaduna State University ya zo ya ƙara kuɗin makaranta. Na rantse da girman Allah, na san ɗaliban a lokacin da ya ƙara kuɗin makaranta, wasu suna level 3, wasu suna level 4, shekara da za su ƙarasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, saboda babu kuɗin da za su ƙarasa, don kuɗin makarantar ninninka shi aka yi. Ni nan na yi iya ƙoƙari na akwai wanda na bi hanyoyin don in taimake su a samu kuɗin da za su ƙarasa makaranta. Wallahi da ba a samu ba, karatun lalacewa yi. Yanzu yau wanda ya zo ya samu 'ya'yan talakawa a makaranta ya ninninka kuɗin makarantar, shi gwamnan da ya zo yanzu, shi da ya zo ya rage, tsakaninku da Allah, da wanda ya rage da wanda ya ƙarawa ke son talaka da alheri? To yanzu wanda ya zo ya samu ɗan talaka ya ninninka kuɗin makaranta, makarantar tafi ƙarfinsa, yana ji yana kallo ya bari. Saboda ku ɗin ku ne matsala. Ka dai Facebook ka gani, sai ya ce to yanzu waye gwaninku? Sai ya ce ai wane ne. Sai kaga ana abin nan. Wai yanzu wai ya zo kuma wai zai ceci mai arewa. Allah ya kiyaye. Eh, Allah ya kiyaye. Yadda kaga mun faɗa muku in matsala ta taso, shi ma wannan ɗin za mu faɗa muku. In ba ku ji ba, to fa sawfa tara izan jalal gubaru a farsun ta hataka am himaru. Yawa, duk wanda ya zo yanzu ya ce zai ceci arewa, ku kalla ku gani me yayi na jin kanku da tausanku a baya. Eh, ai ba daidai ba ne tsakanin wanda ya buɗe rayuwar mutane ya bar su suka saki wajen kowa ya nemi harkar da zai, da wanda ya zo ya ba da muhimmancin shuka fulawa a bakin titi ya fi muhimmanci sama da ɗan adam ya rayu. Ba ruwansa in ya zo ko kuna cin abinci ko a'a, zai rusa gurin. A ce shuka fulawa ma ya fi muhimmanci, ya fi amfani sama da ɗan adam ya rayu a gurin. Shi kuma tantancewa na ma'aikata, ka je ka tambaya a jihar mu, billahi lazi tantancewa da aka yi musu, ko a lahira aka tantance za ka san tantance. Dan ni dai na san an yi verification, ban san iyakar shi ba. A yi, a yi, a sake, duk tsayen jiha sun san wannan. To yanzu wai waɗannan mutanen su ne suka zo za su ceto arewa. Allah ya kiyaye. Kuma sai ka samu mutanen mu ne suna za su zo za su goyi bayan su da sunan za a ceto arewa. Allah ya kiyaye. Allah madaukakin sarki ya kawo kalman wato labisa ma kanu yaf'alun, ko labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakata Allah alaihim wa fil azabi hum khaliduna. A cikin azaba za su dawwama. Aka kawo wawu harfu atfi fil azabi, wato aljaru harfu jarrin, al azab ismu majrurun bi fi, hum sai zamanto damirun ne munfasilun lil ga'ib mabni ala sukun fi mahalli raf'in mubtada, khaliduna sai zama khabar mubtada ne marfu'un wa alamatu raf'ihi alwa niyabatan an ad-damm li'annahu jam'u mudhakkar salim. Daka wannan jumla hum khaliduna la mahalla laha ma'tufatun ala jumlati silati al-mawsul al-harfai, fahiya wato fi haid al-maqsus bil-dhammi, ay huwa mujibu saqti Allah wa khuluduhum fil azabi.
Wannan shine abin da ya wajabtar musu da fushin Allah da kuma dawwama a cikin azabar jahannama. To wayannan a cikin Alqur'ani hum khaliduna da irin wannan guda biyu ne kadai. Wannan da ke gaban mu, fil azabi hum khaliduna, da kuma ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat a'maluhum wa fil azabi wa fil nari a nan hum khalidun. Kaga nan wa fil azabi hum khalidun. To in ka hada ayoyin da wa fil azabi hum khalidun wa hum da wa fil nari hum khalidun, zaka fahimci nan da Allah ya ce wa fil azabi, za su a cikin azaba za su dawwama, sannan kuma a cikin wuta za su dawwama. Sai ka fahimci azabar ina ne? Wuta. Wutar ita ce wa? Ita ce azaba. To wuta ko ta duniya ce, ko yanzu wannan yanzu a nan gurin ban san wanda za a iya zaro waccan jar wutar ba can gurin ga soket, a ciro negative ɗin da positive ɗin, bakar da ja, a ce da Allah muna buƙatar kaɗan riƙe mana ita daga nan zuwa magariba kafin a sha ruwa. Da Allah waye zai iya nan? Eh, to ballantana wutar da Annabi ya ce wannan ta duniya da ake amfani da ita, in an tattara ta kaf, kaso 1 ce cikin kaso 70 ta lahira. Ai malam, in Allah ya da ta bakin kala rayu, Allah ba zai wulaƙanta mu ba. Eh, Allah ka sa muna cikin waɗanda ko motsin ta ma kada mu ji gobe alkiyama. Allah ka sa mu shiga cikin innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubaduna la yasma'una hasisaha. Allah ko motsin jahannama Allah ka sa kada mu ji. Malam, ka gama azumin nan da sallan nan da wai aje lahira mutum ya shiga wuta, akwai matsala malam, wallahi akwai matsala. Allah ya sa kada mu ko motsin ta ma mu je. Da haka a cikin wannan nau'in Allamatul Usaimin yake cewa fiha nau'in min at-tawkid wa dhalika bi wujud ad-damir, saboda a ciki akwai nau'i na tawkidi saboda damiri da aka samu. Sai ya ce walau qila labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakita Allahu alaihim wa fil azabi khalidun. Inda Allah ya ce wa fil azabi khalidun, to maganan ma yayi. Amma sai aka ce wa fil azabi, sai aka kawo hum khaliduna, sai aka kawo damirul fasli. Sai yake cewa listiqamil kalami lakin litawkid ja'at hum. Sai ce wal khalidu shine huwa al makith muqtan tawilan. To ita kuma kalman al khulud tana ɗaukan dawwama na dindindin, sannan kuma tana ɗaukan lokaci mai tsawo. Wannan dalilin yasa kaga Larabawa suke sa ma 'ya'yansa Khalid tun a wancan lokacin, ba da ma'anan wanda zai dawwama a duniya ba. Ina fata an fahimta. To daga cikin fa'idojin wannan ayat da aka karanta akwai ababai masu yawa. Ayat tana nuna mana cewa wato jibintan waɗanda suke kafare nau'i nau'i ne. Da haka akwai jibintar da yake ya dace da shari'a, akwai wanda yake ya saba ma addinin musulunci, bai dace ba. Aya ta gaba Allah sai ce walau kanu.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi, da a ce sun yi imani da Allah, wan nabi, sun imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ko Annabi Musa, wa ma unzila ilaihi, da abin da aka saukar zuwa gare shi, mattakazuhum awliya, da ba su riƙe su a matsayin masoya ba. Amma walakin na kathiran minhum fasiqun, matsalar da aka samu da yawa daga cikin su, in ji Allah, fasikai ne. Da haka za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce walau kanu, walau kanu, wa'inda Allah ya kawo walau kanu cikin Ƙur'ani ba su da yawa, gurare ne guda ainihin wato a shida ko bakwai. Wannan shine na ɗaya, na biyu, na ɗayan nan walau kanu yu'minuna billahi wan nabi wa ma unzila ilaihi mattakaduhum awliya, da kuma ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba, kaga walau kanu. Sannan da kuma wa minhum man yastami'una ilayka afa anta tusmi'u summa walau kanu Sannan da kuma wa minhum man yanzuru ilayka fa anta tahdil umya walau kanu, da Allah madaukakin sarki ya ce walau kanu fikum ma qatalu illa qalila, da kuma la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum, ko da sun kasance iyayensu ne. Da haka alwawu harfu isti'nafin ko harfu atfin ne, law sai zamanto wato harfu shartin ne gairu jazim, harafi ne na kayan sharaɗi amma ba jazama yake kawowa ba, wanda izana ciki da makamantansu. Walau kanu, kanu fi'lun madin ne naqisun, alwawun din shine ismu kana. To yu'minuna billahi, da a ce sun yi imani da Allah. Yu'minuna fi'lun mudari'un ne marfu'un wa alamatu raf'ihi subutun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa. Billahi al-jar wal majrur. Yu'minuna billahi fi mahalli nasbin kabaru kana. Wan nabi wama unzila ilayhi atafun ne da ma'tufun alayhi hayyanzu. To da a ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce wallahi da ba su riƙe su a matsayin ainihin wato masoya ba. To kuma dama akwai mutanen da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ba sa yin imani da Allah da ranar lahira ɗin, kamar mutanen Annabi Yusuf da za su shiga kurkuku, sanda suka mai tambaya ya ce musu qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma. Sai ya ce zalikuma mimma allamani rabbi. Sai ce inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi. Kaga kwata kwata ba su ma yi imani da Allah ba. Sannan Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Sannan Allah madaukakin sarki haka ya faɗa cewa inna Allah la yuhibbu man kana muqtalan fakhur alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahum Allah min fadlihi wa a'tadna lil kafirina adaban muhina. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر. بس إيماني da Allah ba, بس إيماني da ranar lahira ba. Shi yasa kaga wajen neman izini Allah ya ce la yasta'dinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wallahu alimun bil muttaqin. Innama yasta'dinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wanda ke neman izini su zauna, Allah ya ce wanda ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba. Sannan Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yanhabu hatta yasta'dinu. Allah ya ce innal ladhina yasta'dinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi. To haka nan Allah madaukakin sarki haka ya hada su ya ce laisu sawa'a min ahli alkitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun, sai ce yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Da haka za mu ga sai hada imani da Allah sannan da kuma annabi da abin da aka saukar. Da haka wannan ayin ta hada rukunnan imani guda huɗu. Yu'minuna walau kanu yu'minuna billahi, da a ce sun yi imani da Allah, saboda imani da Allah yana da alaka da imani da kaddara. Wan nabi, imani da annabawa ɗaya ne daga cikin shika-shikan ko rukunnan imani. Sannan wa ma unzila ilayhi, abin da aka saukar zuwa gare shi ya ƙunshi imani da littattafai. Da haka wannan ayan ta haɗa rukunnan imani guda ainihin wato shida, guda huɗu a ciki. Da haka al-imam an-nasafi yake cewa walau kanu yu'minuna billahi imanan khalisan bila nifaqin, da sun imani da Allah tataccen imani wanda babu munafunci, da kuma annabi yana nufin annabi Muhammad, da abin da aka saukan masa shine alqur'ani. Al-imam Fakhruddin Razi ya faɗa yake cewa wal ma'ana, ma'anan shine law kanu yu'minuna billahi wan nabi Musa, da ce sun yi imani da Allah tun farko, tunda sun ce suna da alaka da littafi, kuma sun yi imani da Annabi Musa, wa ma unzila ilayhi fit tawrati, da abin da aka saukar wa Annabi Musa a cikin attaura, mattakazuhum awliya, shine mattakadul mushrikina awliya, da ba yadda za a su zo su haɗa kai da mushrikai da ba su da alaka da littafin sama. Rashin imani da littafin Annabi Musa da Musa ne yasa suka koma suka je suna yin wancan.
Sai yake cewa li anna taharima zalika muta'akkidun fit tawrati, domin haramcin wannan ko a cikin attaura haka yake. Sai ya ce wa fi shar'i Musa alaihi salam, haka nan cikin shari'ar Annabi Musa. Falamma fa'alu dhalika dhahara annahu laysa muraduhum taqrir din Musa alaihi salam. Lokacin da wannan ya tabbata, sai nuna cewa ba manufarsu shine tabbatar da addinin Annabi Isa ba, Annabi Musa ba, bal muraduhum ar-riyasatu wal jah, abin da suke nema kawai shugabanci. Fa yasma'una fi tahsilihi ko fa yas'auna fi tahsilihi. Da haka yanzu koda da sunan addinin ne za su yi aiki don shugabancin ya samu, to wallahi sai sun yi bi ayyi tariqatin qadaru alaihi, duk hanyar da suka samuwa iko sai sun yi. Akwai wata matsala da ake ta tattaunawa kwanan nan, mutane suna ta jiran su ji mai nan ce ne ko ban ce ko ba har yanzu an samu almushakkikuna da azzanniyuna ko wanda kai ƙoƙarin kawo mutane shakka suke so su akan sunnan manzon Allah. To wannan kafin in zo kai, sunan da za ku ba su kai shine almushakkikuna wazzanniyuna, yawa masu ƴan shakka da ƴan zato, yan zato. Yawa wannan kuma ka jira kafin Ramadan ya ƙare, zan samu wata rana gaba ɗaya sai in bigi matsala sai in wuce yawa a karatun nan. Yawa amma sunan da za ku ba su yanzu almushakkikuna wazzanniyuna, dan kawo wa mutane shakka da zato. A kawai annabi ya magana, wani ya ce wai in sahabi ɗaya ne ya ji, wai khabaru ahad, wai ba tabbas. Ku gane fa cewa matsalar sahabban annabi wajen mutanen kirki ko ba mutanen kirki ba ne, babu wani ɗan adam da ya isa ya shiga wannan matsalar. Duk abin da kaga ana magana na aljarhu wa ta'dil ko maganan sharaɗin ruwa in ta cika a karɓa, ana maganar waɗanda suka zo bayan sahabbai ne, ba fa sahabi ba fa su ake magana. Saboda in Umar kaɗai ya ji magana daga annabi ta inganta, ta tabbata ya faɗa, al'ummar musulmi ba ta da matsala da wannan. Saboda Umar ɗin nan shi kaɗai, billahi alladhi, ya fi mutum miliyan 1 yanzu da suke rayuwa a bayan ƙasa. Saboda haka wata waƙi'a ta faru yanzu a ce mutum miliyan 1 sun ji ta a yanzu, billahi alladhi, ta fi tabbas akan a ce Umar shi kaɗai ya ji ta daga bakin manzon Allah. Ta Umar ta fi tabbas wallahi akan ta mutum miliyan 1 a yanzu. Eh, saboda shi Umar ba shi ya ba da shaida kansa cewa mutumin kirki ba ne, Allah ne ya faɗa. Kamar yadda duk masu maganan nan ka fara tambaye sa ka ce da Allah, imaninka da imanin malamanka tabbas ne ko zato ne? Ai kaga sahabbai su kaɗai ne Allah ya nuna ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan wallazina awaw wa nasaru. Allah sai ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. To tunda su ne masu imani na gaskiya da shaidar wahayi, to yanzu duk wanda yake da imani, shi ma imanin nasa zato ne, zato ne ko? A to tare da zaton ne ana iya yadda kana da imani ko ba a yadda? Oke, kai yanzu aka yadda kana da imani kuma a yi maka mu'amala ta imani, amma suna su zato ne, wai ba tabbas. To wannan matsalar insha Allah a jira, ina nan zan zo kanta.
Ya kamata.
Allah ka ji kan balaraban mutanen yamma, Shehu Abdullahi Gwandu, lokacin da yake wani iktibasi da wannan aya, ya rubuta ƙasidar sa'ainiya wacce ƙare ta da harafin ainun ainun. To da ya gama zai sake rubuta wata ƙasidar, sai ya ce summa ba'da hadhihi alqasidati ansha'tu qasidatan ukhra. Yace bayan wancan ƙasidar da na rubuta sai na ƙirƙiri wata ƙasida ta daban. Wannan ƙasidar da na sake rubutawa, sai ya ce arsaltu biha ila akhawaya, sai na aika wannan wasiƙar zuwa ga ƴan uwanmu guda biyu. Sai ya ce Daɗin wa Zaidin, Daɗi da kuma Zaidi. Yace hina lam yuhajira ma'ana wa baqiya fil kuffari, lokacin da suka ƙin hijira tare da mu suka zauna cikin kafirai. Yace uhaddiruhuma, ina musu gargaɗi, sannan wato wa ukbiruhuma bima nilna, ina ba su labarin da abin da muka samu na matsayi da daraja bayan mun yi hijira mun fito daga cikin wayancan mutanen. Sai ya ce taharidan lahuma Alal hijrati, ina kwadaitar da su da zabar da su cewa su baro su zo su yi hijira. Shine yake cewa fa qultu, sai na ce alaman mublighun anni lidadi wa zaidi wa kulli sa'awun fi biladi wulatul kufri khawfa fawati malin wa tam'a salamatin min ji fasadi bi alla yabqa bayna almuslimina wa bainakum alamatul widadi khazaltum jam'a islamin jihar ridan minkum muwalatul aadi. Sai ya ce nasitum ma qara'tum fil kitabi lidha aqtatum subul rashadi alamma yakfikum in yakfikum wala ya'lunakum fi dal muradi kadhalika la tajid la yattakhidh la ila bura'a minkum ya ibadi lawasi'atun walau kanu wa ba da bara'ata fafhamu sawba sadadi. Yace wa laysa lana kalamun fi khaliqin lahum wuddun ka qaid wa dhaka badi ولا تسأل عن أصحاب الدلال كصاحب ناقة الأصل الفساد تولى كبره بغدا لدين فكان قدارهم وهم كعادي. Ya rubuta wannan wasiƙan yana cewa alaman mabulgun anni lidadi, dan Allah waye zai isar min da wasiƙa ta zuwa ga daɗi? Yasa irin wannan munasaba ba za mu taɓa manta da shehun mu Shehu Saminaka ba, irin yadda yake jan baharu rajas da wasu bahar na waƙoƙi. Yace alaman mubligun anni lidadi wa zaidi wa kulli sawun fi biladi wulatil kufr khawfa fawati malin wa tam'a salamatin min fasadi bi alla yabqa bainal muslimina wa bainakum alamatul widadi khazaltum jam'a islamin jiharan ridan minkum muwalatul aadi nasitum ma qara'tum fil kitabi lidha aqtatum subul rashadi alamma yakfikum in yaqafukum ولا يألونكم في ذا المراد كذلك لا تجد لا يتخذ لا إلى براء منكم يا عبادي لواسعة ولو كانوا وبدا براءة فافهموا صوب الصداد وليس لنا كلام في خليق لهم ود كقيد وذاك بادي ولا تسأل عن أصحاب الضلال كصاحب ناقة أصل الفساد تولى كبرهم بغدا لدين فكان قدارهم وهم كعادي. Ko to iktibasi shi Abdullahi Gunde cikin baituka guda uku ya kawo ayoyi masu yawa lokacin da yake so ya nuna wa'incan da ba su hijira ba, ya ce musu alamma ya ce kazaltum jam'a islamin jihara, kun taɓar da taron musulunci a fili, ridan minkum muwalatul adi, saboda kun yadda ku jibinci maƙiya Allah. Yace musu nasitum, kun bar ma qaratun fil kitabi, abin da kuka karanta a littafin Allah. Yace musu lidha aqtatum subular rashad, wannan yasa kuka kauce wa tabarkin shari'a. Sai ya ce alamma yakfikum, dan Allah bai ishe ku ba abin da kuka karanta a Qur'ani, in yasafukum, ai aya ce in yasafukum yakunu lakum min alamma yakfikum in yasafukum wala ya'lunakum fi dhal muradi ya ayyuhal ladina amanu ko ya la ya'lunakum la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan. Yace dan Allah wannan ayar bata ishe ku ba. Yace kadhalika, haka nan faɗin Allah, la tajid kadhalika la tajid la yattakhid la tajid qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir la yattakhid al-mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya kadhalika la tajid la yattakhidh ila bura'a hazwa inna bura'a minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi ila bura'a minkum ya ibadi alladhina amanu lawasi'atu walau kanu yu'minuna. To shine sai ka wannan ayan, walau kanu yu'minuna billahi wan nabi wa ma unzila ilayhi mattakhadhuhum awliya. To shine mahallin shahidi, lawasi'atun walau kanu wa bad'u wa bad'a huwa ba da wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal bagda wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal bagda wa abadan. Shine walau kanu wa bada'a huwa ba da bara'ata fafhamu sawba sadadi. Sai kawo kuma farkon bara. To baiti ne guda uku ya iktibasan ayoyin Qur'ani sama da aya 10. Allah ka ji kan balaraban mutanen yamma. Ana nuna mun lokaci yayi, za mu tsaya a nan ba tare da ayan ta kai ƙarshe ba, domin ittakaza ma'ana yana da shi wajen guda bakwai a Qur'ani. In mun zo gobe insha Allah kafin mu dora latajidanna ashaddan nasi ko mu tsallake tunda.
Tafsirin ci gaba za a yi. Allah ya mana tawfiki. Allah ka shirye shugabanninmu, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi riko da hannunsu. Allah, wa'annan shugaban, Allah ka ci gaba da sanya su zama rahama a gare mu. Allah, kada ka sa wa'annan shugaban su gaba da zama azaba a kanmu. Inda aka fara samun sauƙi akan matsalar tsaro, Allah ka sa tsaron nan ya tabbata. Inda ba a samu sauƙi ba, muna roƙon Allah ta'ala ya kai musu ɗauki. Allah ka sanya shugabannin nan su zama inuwar da al'umma za ta samu sauƙi ta huta. Farashin abinci da ya fara karewa, Allah ka ci gaba da karya shi. Farashin man fetur da ya fara sauka, Allah ka ci gaba da rugurugu da shi. Duk mai san al'umman nan ta samu sauƙi, Allah ya kawo masa sauƙi. Wanda ke nufin al'umma ta shiga bala'i, Allah ka shagaltar da shi da abin da zai shagaltu, al'umma ta samu sauƙi. Muna roƙon Allah kai ma shugabannin mu albarka, Allah kai musu albarka. Wannan nauyi da aka ɗora musu, Allah ka ba su ikon saukewa dan tsarkin sunayensa. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك.